Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 3 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa daidaita tattalin arzikin Najeriya da kuma dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba hannun jari zuwa ƙasar, wanda hakan ya sanya Najeriya ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasa da ƙasa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a hirarsa da TVC, inda ya bayyana nasarorin da shugaban ya samu a ziyarar aiki da ya kai ƙasar Brazil a matsayin babban ci gaba ga Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Bode George ya bayyana kiraye-kiraye da ake yi wa jam'iyyar na ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a 2027 a yankin Arewa a matsayin son kai. Bode ya bayyana hakan ne a jiya Talata a hirarsa da Channels TV, inda kuma ya yaba da matakin da gwamnonin jam'iyyar ta PDP da Majalisar Zartarwa ta ƙasa suka ɗauka na tsayar da ɗan takarar a yankin Kudu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kwara ta kama tare da kama tan 2.318 na tabar wiwi a wasu ayyuka daban-daban da suka gudanar a jihar a cikin mako guda. Kwamandan hukumar ta jihar Fatima Falola ce ta bayyana hakan a ranar Talata a wata ganawa da manema labarai a Ilori, babban birnin jihar. Ta ce an kama mutanen ne a lokacin da jami'an hukumar suka kai sumame a kan titin Ofa da Umu zuwa Aran tare da kama mutane huɗu. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta dakatar da ayyukan jirgin ƙasa a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna har zuwa lokacin da za ta sanar da ci gaba da ayyukan jirgin a kan hanyar. Shugaban hukumar Kayode wato Opeifa ne ya bayyana hakan a ranar Talata a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja, bayan da wani jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna ya sauka daga kan titinsa, kuma tuni aka fara gudanar da bincike a kai. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta tabbatar da samun nasarar ceto mutane biyar da aka yi garkuwa da su da kuma tarwatsa sansanin masu garkuwa da mutane da kuma ƙwato makamai da harsasai. Kakakin rundunar na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa a ranar Talata. Ya ce masu garkuwar sun sace mutanen ne a ƙauyen Sangara da ke ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi tun a ranar 27 ga watan Yulin 2025. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu.